أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر، واتقوا الله فإن الله مع المتقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya haɗa fiskokinmu masu mutunci masu albarka a wannan yammaci na Asabar, 2 ga watan Jumada Athaniya, hijira na 1442 daga Makka zuwa Madina na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 1 2021, a wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na Annur Masjid, wato wanda ke tare da wannan center na ICICE, International Center for Islamic Culture and Education. Muna fatan alkhairi daga nesa daga kusa, yau da kullum muna fatan wa wannan center alkhairi. Management na wannan center da suke ta ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi, da sauran 'yan uwa da suke ba da gudunmawa ko a nesa suke ko a kusa, saboda activities na addinin Musulunci ya samu ci gaba, al'umma su samu yadda za su bauta wa Allah cikin natsuwa da cikin walwala da jin daɗi. Sannan ga kuma faɗaɗa masallaci da za a yi a kashe kuɗi naira biliyan 3 da miliyan 150. So lallai wannan kuɗi ne mai yawa, ana buƙatar wato aljihunmu ya motsa, ana buƙatar mu ƙara ƙaddamar da wato ainihin taimakon mu matuƙa. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, yau kuma za mu yi duba ne akan wani al'amari mai girma wadda yana wato tsakaninmu mukan yi shi matuƙa, wato shine karɓan bashi. Ka karɓi bashi a wajena ko in karɓi bashi a wajenka. To kenan lakcar namu na yau zai yi magana akan bashi da matsayin bashi addinin Musulunci, da kuma illoli da ke tattare da bashi, da kuma wasu al'amura wadda suke wato rataye da bashi wajen biya ko kuma karɓa ko wani abu mai kama da haka. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, ɗaya daga cikin manya-manyan limamai na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaddamar da khutba game da abin da ya shafi bashi da sharuɗa da suka shafi bashi. To sai mu ga cewa a ina ma a ce mu ɗauki wannan khutba mu ɗan faɗaɗa shi ko kuma mu fassara shi zuwa ga al'umma ga ainihin wannan wato harshe wadda nake bayani da shi yanzu na Hausa, domin wato a fahimta, a ƙara fahimta akan wato al'amari na bashi. A kafin nan ina ƙara tunatar da mu lallai ne muna ƙoƙari matuƙa, amma mu ƙara ƙoƙari shine game da waya. Mu ƙara ƙoƙari, na san sometime mantuwa ne mutum zai yi, sai ka ji wayarsa yana ringing bayan kuma ana sallah. To mu yi ƙoƙari mu ƙara kiyayewa, domin illal musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Kuma idan muka dubi littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Fadlus Salati wa Hukmi Tarikiha, ya ce masallatan nan an karkasa su kashi biyar. Masallata sun kasu kashi biyar. Kashi na farko, idan sun idar da sallah ko shakka babu wuta za su tafi. Kashi na biyu, idan sun idar da sallah sai a sa ƙaton question mark a bayan sallarsu. Kai kan ɗan adam baka san yadda za ka yi da wannan sallah, amma wala Allah Tabaraka ta'ala cikin rahmansa ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Sa'an nan mutum na uku, idan suka idar da sallah sai a gafarta musu zunubansu.
Mutum na huɗu, idan suka idar da sallah sai a gafarta musu zunubansu, sa'annan kuma sai a ba su lada. Sa'annan mutum na biyar, sai idan suka idar da sallah, wannan group din, Allah ya samu a cikin su da ni da ku duka, su ne waɗanda za a ba su ababe guda uku. Idan suka idar da sallah, a kankare musu zunubinsu, a ba su lada, sa'annan kuma suna kusa da Ubangiji. Allah zai jawo su kusa su zamanto aqriba ko muqarrabina lillahi tabaraka wa ta'ala. Allah samu a cikin su. Me yasa kashi na farko in suka idar da sallah za su shiga wuta? Saboda kasancewan sun yi violating even sharuɗa na sallah guda takwas, wadda kafin a fara sallah akwai sharuɗa guda takwas da ya kamata musulmi ya cika. To su ko guda ɗaya ma ba su kawo ba. Sannan rukunan sallan ma sun yi violating, babu, ba ruku'a, ba sujada, ba kaza, ba kaza. Wala Allah ma ka gani yana riga liman tasowa, yana riga liman sujada, kai dai sallar tashi gaba ɗaya ya rusa komai da komai na rukuni ko sharaɗi. Da haka wannan mutumi ya wulaƙanta sallah, sai ya shiga faɗin Allah: fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ko kuma fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Akwai ayoyi da suka yi magana: ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. To sai ka ga mutum ya shiga cikin irin waɗannan ayoyi, subhanallah. Ko kuma fa in tabu aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Kenan fa in lam yatubu wa yuqimu as-salata lam yakunu min ikhwanikum. So ala ayi halin, kun ga kaso na farko. Kaso na biyu, sun ɓata sallolin nasu da tunani. Wani ma yana tuna budurwarsa, wani yana tuna in ya fita matsayin ya gama sallar nan zai je ya ƙara 00 a gaban kaza, ya cuci wane, ya cuci kaza, ya cuci kaza. To gaba ɗaya ya ɓata sallar tashi da wani tunani, wato wanda yake bai da fa'ida, bai da ma'ana, wanda yake watakila daga nan ma ya tarafkanwa ya ta abin nan, kuma akwai ababen da ya evaluation a ciki. To sai ka gani cewa sallar tashi akwai question mark, kuma babu natsuwa a cikin sallar tashi, babu khushu'i. To sa'an nan mutum na uku shine wanda in ya idar da sallah za a gafarta masa zunubansa. Shi ya yi ƙoƙari, ya yi sharuɗa da rukunai, to amma dai akwai ababen da ba za a rasa ba, bai cika su ba a cikin sallah. Baya ga haka kuma akwai ɗan tunani shi ma da ya yi, sai dai tunanin nashi bai kai na wancan ba. Shi tunaninsa ne ya zai yi cefene, wani bai biya shi bashi ba. Domin mun taɓa akwai wani tahiya, wani malami da ya gabatar mana da sallah da ya yi dogon tahiya, sai wani bawan Allah a sahun gaba ya ce subhanallah, aka ji ya yi tsaki, sai aka ji ya ce ka ina murin nan, ina murin nan, bai kawo min kuɗin nan ba har yanzu. To kaga yana tunanin inyamuri ya karɓi bashinsa, bai kawo masa kuɗi ba, shi kuma bai da kuɗi. To kaga ba wai yana tunanin ya zai je cuci wani ko zai kaza ba ne, a'a, akwai damuwar da take damunsa. To amma bai iya kuma ya daure idan ya shiga cikin sallah ya manta da wannan ba, a'a, sai ya bijiro da damuwar ba a cikin sallah. To irin waɗannan idan suka idar da sallah sai a yafe musu zunubansu, tare da cewa gashi nan sun yi kurakurai, amma sai a yafe musu zunubansu. Shine mata abin nan darajar da za a ba su. Sai kuma mutum na huɗu, idan ya idar da sallah, to ko kuma suka idar da sallah, sai a ba su lada kuma a ba su, sorry, a gafarta musu zunubansu kuma a ba su lada, saboda sun kiyaye dokoki da dama a cikin sallan, wato sun kiyaye sharuɗa da kuma rukunai da kuma sunnoni da mustahabbai. To mutum na biyar, ko ka ce group na biyar, idan suka idar da sallah a gafarta musu zunubansu, a kuma wato ba su lada, kuma su suna kusa da Allah, shaidan baya samun nasara a kansu. To su ne waɗanda in sun zo yin sallah suke ma ƙaddarawa cewa su fa suna tsaye ne akan sirati, kuma inda za su yi sujadar nan a duga dugan Ubangiji za su yi sujada, kuma suna ganin kamar bayan su mala'ikan mutuwa ne yake tsaye yana jiran su idan da sallah ya ɗauke su, ko kuma any moment zai iya ɗaukar rayuwarsu. Gefen daman su suna kaddara aljanna ne, in sun idar da sallah za su shiga aljanna. Gefen hagun su suna kaddarawa wuta ne, idan suka yi mistake za su shiga wuta. Kuma sallar tasu tana cike da khushu'i da dokoki da komai da kiyaye abin nan, sai kaga sallar tasu tana da kyau. To waɗannan za a gafarta musu zunubansu, a ba su lada, kuma suna kusa da Allah. Wallahu alam, wannan lacca ne mai zaman kansa. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora, Allah gyara mana. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, malam ya ce tahawala kathiru minan nas al-yawm bi amri ad-dayn. Da yawa daga cikin mutane a wannan zamani namu suna wasa da bashi.
Ba su ɗauki bashi a bakin komai ba, alhali bashi lamarinsa mai girma ne a cikin addinin Allah. Fatarahu yastadilu li hajatin wa li ghairi haja. Sai ka ga mutum yana karɓan bashi, ko akwai dalilin da zai sa ya karɓi bashi zai karɓa, ko babu dalili zai ma karɓi bashi haka kawai. Ko ma misali yana kwaɗayin indomi da ƙoyi, sai da ya ci bashi zai ci indomi da ƙoyi. Kwaɗayi yake ba, ba wai yana jin yunwa ba ne, kwaɗayi ne yake. Ko kuma yana kwaɗayin ice cream, sai je karɓi bashi je. To wannan ma wato ƙaramin misali ne. Akwai mutumin da zai je ya karɓi bashi hatta a banki, kuma ba wani abun kirki zai zo ya shi ba. A'a, zai tafi yawon shaƙatawa, ya tafi wani ƙasa, ko ya tafi Dubai, ko ya tafi kaza, ya kashe kuɗin, kuma bashi ya karɓa, kuma ba da wani hanya, wani income wanda zai biya wannan bashi. Kaga irin waɗannan mutane, wato lamarin su akwai question mark. Yace hatta inna ar-rajula idza arada an yabda mashru'an fa in kana ma'ahu 1000 istadana alfan akhar wa yabda'ahu bi alfayn, wa in kana ma'ahu asharatu istadana asharatan ukhra, wa hakaza wa hakaza. Malam ya ce har ma zaka fahimta a cikin mutane, hatta akwai wani wanda yake so ya fara sana'a, ba mamaki yana da miliyan guda a hannunsa, yana da miliyan guda, yana so ya fara sana'a, amma sai ka ji ya ce bari in je in karɓi bashin wani miliyon ɗin sai in haɗa don in fara da miliyan 2. Alhali da ya fara da miliyan 1 nan zai iya nan gaba har ya zo ya ba da ma bashi. To amma wai sai je karɓo bashi, wai shi yana ganin ya rena miliyan guda da zai fara sana'a da ita. Alhali akwai mutumin da yake fara sana'a da 1,000. Ba na mantawa, wata rana DG na wannan center, Dr. Kabiru Kabo Usman, wato a mun yi courtesy visit da shi da sauran directors zuwa Jaiz Foundation, Jaiz Bank Foundation. To director na Jaiz Bank Foundation yana ba mu wani ƙaramin story haka mai muhimmanci. Ya ce mana abin mamaki, akwai wata shekara da za su ba da zakka, sai wata mata bayan an ba da zakkan da sati 2, sai ga ta nan ta zo, ta ce ta ji labari ana raba zakka a Jaiz Foundation, ta zo ta karɓi rabonta. Sai director na Jaiz Foundation ya ce mata, "Kash, kin yi late, ba ki zo da wuri ba, da Allah ki yi haƙuri sai kuma shekara mai zuwa." Shine sai ta ce to, ta zo kuma daga nesa ne. Shine sai ce, a to tun da haka ne, bari in ɗan taimake ki da kuɗin mota, ga 3,000 ki sa aljihunki. Sai ta ce ta gode, Allah saka da alkhairi. Akwai wanda kuma ya cire 500 ya bata. To sai ta yi amfani da 500 ɗin a matsayin kuɗin mota. Da ta je a sai takan yi irin ƙosai, funkaso da sauransu ɗin, sai ta sa 3,000 a jari, 3000 bayan Allah, sai ta sa a jari. Shikenan ta kama sana'a da 3,000. Shekara da ya kewayo sai ga ta nan kuma ta sake zuwa, tana zuwa kuma still ta yi latti, cewa an gama yin zakka da sati guda. Shi da sai ce, baiwar Allah, kamar da zan iya gane ki, kamar last year kin zo late, cewa kuma gashi ne yanzu ma kin yi late, cewa an yi zakkan nan da sati guda. Sai ta ce, ranka daɗe, Allah saka da alheri, ba na zo in karɓi zakka ba, ni ma na kawo nawa zakkan ne don a taimaka wa foundation. Da 3,000 har ta zo tana yin zakka. Bayan Allah, masu sauraro masu karanci, a wannan gaba akwai mutumin da yana da miliyan guda, maimakon da ya fara sana'a da shi sai je karɓo bashi na miliyan guda ya haɗa. Idan wani ma yana da miliyan 10, sai ya ce bari ya je nemo wata miliyan 10 ɗin ya haɗa don ya fara da miliyan 20. Wa ya gaya maka miliyan 10 ba zai Allah ba zai sa albarka a ciki har sana'ar ka ta abin nan ba? Wata rana ana hira da ɗan waje, aka ce a cikin abokanan business ɗinka suwa kake jin tsoro? Sai ce masu tura wheelbarrow da masu ƙananan shagunan nan su yake jin tsoro. Aka ce me yasa? Yace shi ma da shi ya fara. Yace gradually Allah zai sa albarka, ka gani sun girma. Da haka you can start from somewhere. Za ka fara daga wani wuri, Allah sai sa maka albarka, gradually sai ka zama. Ai ba dare ɗaya ba ne za ka zama mai kuɗi, ba dare ɗaya ba ne za ka zama wato mai mulki ko wani abu. A'a, za ka bi process. Allah ya taimake mu. Bayan Allah, masu sauraro masu karanci, malam ya ce wa'alam anna man mata mudayyinan aw madinan Fa huwa ala khatarin azim. Fa fil hadith as-sahih alladhi rawahu at-Tirmidhi an Thawban radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: man faraqa ar-ruh al-jasada wa huwa bari'un min thalathin dakhala al-jannah: al-kibru wad-dayn wal-ghulul. Wal-ghulul huwa as-sariqa min al-mal al-'am. Malam ya ce, limami daga cikin limaman Madina ya ce, duk mutumin da ya mutu akwai bashi a wuyansa, to yana cikin haɗari mai girma. A cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito daga Thawban, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man faraka ruhul jasad, duk mutumin da ruhinsa ta rabu da jikinsa, alhali wa huwa bari'un min thalathin, alhali ya kuɓuta daga ababe guda uku. Mutumin da ya mutu ya bar duniya alhali ya kuɓuta daga ababe guda uku, ya yi escaping daga waɗannan ababe guda uku, da halal jannata, shi ɗan aljanna. Manzo Allah ya ce ga ababen: alkibru, duk wanda ya bar duniya ba tare da girman kai ba, babu girman kai a cikin ransa ko misƙala zarati, ba girman kai. Domin me ya destroy shaidan? Me ya sa shaidan ya bar aljanna aka turo shi duniya kuma Allah ya tsine masa kuma ƙarshen sa wuta? Girman kai. So idan ka bar duniya baka da girman kai. Manzon Allah ce abu na biyu, waddainu, ka bar duniya ba bashi a wuyanka. Sa'annan wal gulul, kuma ka bar duniya baka taɓa yin gululi ba. Gulul shine a sa a amince maka, ko a siyasance ne ko appointment ne aka baka matsayi na dukiyan al'umma, an baka ko director ne aka baka, ko an baka wani abin nan, ko kai minista ne, ko kai senator, ko a zaɓe ne aka zaɓe ka, ko kai shugaban ƙasa ne ko gwamna. To amma sai kai amfani da wannan dama sai ka ci dukiyar mutane, ka ɗauki dukiyarsu wanda suka amince maka, kai ka je ka zauna kan dukiyar duk ka sarrafa musu, saboda basirar da Allah ya maka da karatu da kai da kuma maybe quality na shugabanci da suka gani suka zaɓe ka, suka baka amana, kai kuma sai ka je ka ci. To shi ne gulul, sata ne amma na wato zamba cikin aminci. An amince maka, kai kuma sai kai rubda ciki a cikin dukiyar mutane. To idan baka taɓa yin rubda ciki a cikin dukiyar mutane ba, to kai escaping daga ababen da za su saka cikin wuta, kai ɗan aljanna kenan. Vice versa, idan mutum ya mutu da bashi, ko ya mutu ya yi gululi, ko ya mutu da girman kai, kenan baya shiga aljanna. Allah mana tsari. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, akwai hadisi har yanzu daga Imam Tirmidhi kuma daga Abu Hurairah radiyallahu anhu wa ardahu qala, ya ce: nafsul mu'min mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu. Yace ran mu'mini, duk inda musulmi yake, ransa yana da wato alaka, yana sarƙafe ne da bashin da yake kansa. Idan mutum ya rasu, in aka biya bashin da yake kansa, shine tsakaninsa da aljanna, sai shiga aljanna. Idan wannan bashin ba a biya ba, to ba zai shiga aljanna. Na bayan Allah masu sauraro masu karanci, akwai wani hadisi mai tsawo na Imamu Ahmad wanda ba na jin cewa sai na karanto shi a karance kafin in fassara. Bari dai, although yana da muhimmanci karanta shi din, yana da tsawo, a yi haƙuri, karanta shi din yana da muhimmanci. Yace wa inda Imam Ahmad wal Hakim wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi an Muhammad bin Abdullah bin Jahsh radiyallahu anhu qala: kunna julusan بقناء المسجد حيث توضع الجنائز، ورسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه إلى السماء، فنظر ثم طعطع بصره ووضع يده على جبهته، ثم قال: سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، ماذا نزل من التشديد؟ ماذا نزل من التشديد؟ قال: فسكتنا يومنا وليلتنا فلم نرها خيرا حتى أصبحنا. قال محمد: فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما التشديد الذي نزل؟
Ma tashdid alladhi nazala? Qala fi ad-dayn والذي نفس محمد بيده لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله ثم عاش وعليه دين ما أدخل الجنة حتى يقضى دين. إنا لله وإنا إليه راجعون. حديث إمام أحمد والحاكم da Imam Zahabi daga Muhammad bin Abdullah bin Jahsh, sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai daraja. Yace kunna julusan bi fana'il masjid, mun kasance muna zaune a ƙarshe ƙarshe a harabar masallaci, haisu tudau aljanaiz, inda manzon Allah yake sallan janaza. Duk wanda ya rasu aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam gawansa, to a wajen yake ajiya ya masa sallah. Aka fito masallaci sai a masa sallah. Kamar yanzu a nan yadda muke fita nan ɗin nan, kun gani a yi sallar janaza. Bayan Allah masu masu karanci, sahabbai suka ce muna wannan wajen wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'suhu ila sama fa nazar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga ya daga kansa ya dubi samaniya. Manzo Allah ya daga kansa ya dubi samaniya. Thumma ra'a basarahu, sai aka ga ya sauko ya sunkuyar da kansa. Wa wada'a yadahu ala jabhati, sai aka ga ya kama goshinsa. Thumma qala, sai aka ji ya ce subhanallah ma za nazala min at-tashdid. Sai aka ga manzon Allah ya sunkuyar da kansa, sai ya riƙe goshinsa, sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wai wani irin tsanani ne aka sauko da shi a wannan addini yau? Yau wani irin tsanani ne ya sauka? Shine qala shi Muhammad bin Jahsh ya ce fasakatna yawmina, dukkan kowa wato everybody silent, kowa ya shiru, ba wanda ya magana ranar. Sa'an nan dare ba wanda ya magana, da an yi sallah kowa kawai sai ya domin suna manzon Allah ya ce an saukar da abu mai tsanani kuma ya shiru. Kai, wannan lamari ya yi girma. Washe gari sai Muhammad a cikin jama'a sai tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce ya Rasulullah, jiya ka sunkuya da ka daga kanka ka dubi samaniya, ka sunkuya, ka riƙe goshinka, ka girgiza kanka, ka ce subhanallah, wani irin tsanani ne aka saukar a wannan addini? Shin me ya faru ya Rasulullah? Me ya faru? Qala, sai ya ce wannan tsananin fiddaini, tsanani ne akan bashi, ishu ne na bashi. Bayan Allah masu sauraron masu karanci. To shi ne fa sai manzon Allah ya ɗora cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa. Wa kenan? Allah. Kenan Annabi Muhammad yana rantsuwa da Allah, yace an law anna rajulan, da za a samu wani mutum qutila fi sabilillah thumma ash, zai je yayi participating a wajen yaki, kuma yayi yaƙin domin Allah, kuma sai a kashe shi a wajen yaƙi domin Allah, sai ya rayu ya sake komawa, sun ma'asha fa qutila fi sabilillah, ya sake komawa wajen yaƙi ya fafata don Allah, kuma a kashe shi, sun ma'ash, sai Allah ya sake mayar masa da rayuwarsa. Kun ga sau nawa kenan? Sau uku. Ya sake komawa wajen yaƙi ya fafata ya mutu. Amma wallahi duk wannan in dai ya mutu da bashi ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashi. Bayan Allah, a cikinmu nan akwai wanda ya taɓa ganin yaƙi, ko yaƙin Sambisa, ko yaƙin Boko Haram, ko yaƙin Mai Tatsine, ko duk yaƙi ne. Lillahi allazi ka kalli yaƙi ka san kaga tashin hankali. Idan baka taɓa ganin yaƙi ba ne, to ko a TV ka sa ka gani a yaƙi, ai tashin hankali ne, ballantana ka ga abin nan yaƙi a fili. Yaƙi ba ƙaramin tashin hankali ba ne bayan Allah. To amma za ka je ka yi fi sabilillah har sau uku. Amma in akwai bashi a wuyanka ba ka shiga aljanna sai an biya ma. Allah taimake mu. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, Yace bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana annabi sallallahu alaihi wasallam yamtani an salati ala al-madin. Fa fi sahih al-Bukhari an Salmah bin al-Aqwa radiyallahu anhu qala, ya ce kunna julusan inda annabi sallallahu alaihi wasallam idh utiya bi janaza فقالوا صل عليها يا رسول الله. فقال هل عليه دين؟ قالوا لا. قال فهل ترك شيئا؟ قالوا لا. فصلى عليها. Sahabbai suka ce wata rana muna zaune da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka zo da gawa, aka zo da janaza. Sai aka ce ya Rasulullah, muna roƙonka kai mana, kai wa wannan gawan sallah. Sai manzon Allah ya tambaya, akwai bashi akan wannan gawan? Sai sahabbai suka ce a'a. Sai sake tambayar su, ya bar waɗansu al'amura, wasu harkoki wanda yake suke da alaƙa da bashi? Aka ce masa a'a. Sai manzon Allah sai yi wa gawan sallah. Sai manzon Allah ya sai yi wa gawan sallah. Na'am. Summa utiya bi janaza ukhra. Can sai aka sake zuwa da wata janaza. Fa qalu ya rasulullah, suka ce ya rasulullah, salli alaiha, da Allah kai wa wannan gawar sallah. Fa qala, sai ya ce hal alaihi dai, shin akwai bashi akan shi? Kila na'am. Sai aka ce eh, akwai bashi a kansa. Qala fa hal taraka shay'an, shin ya bar wani abun da za a bar, za a biya wannan bashi? Qalu thalathatu dananir, ya bar dinari guda uku ne kawai. Fa salli alaiha, to kai masa sallah mana. Qala, sai manzo Allah ce sallu ala sahibikum, ku yi masa sallah, ni kama zai masa sallah. Qala Abu Qatada salli alaihi ya rasulullah wa alayya daynuhu, fa salla alaihi. Sai da Abu Qatada ya ce ya rasulullah, na ɗauke bashin zan biya, yi masa sallah. Manzo Allah ya ce ka tabbatar zaka biya? Abu Qatada ya ce zai biya. Sai manzo Allah ya masa sallah. To kaga a nan in ma misali za a kwaikwayi Annabi Muhammad, limamai na kirki, limaman manya-manyan limamai. Kaga yanzu ai kaga masallacin nan tana da limamai. Kaga duk wani limami a masallacin nan mutum ne mai daraja. To da za a kawo janaza, da yana da kyau sai a tambaya akwai bashi akan janaza? Ce akwai bashi, sai liman ya ce a ku je ku yi masa sallah. Billahi da mutane za su riƙa biyan bashi. Amma a kawo janaza kawai a yi sallah, ko mutum ya ɗauki bashi ko bai ɗauki bashi ba, ko rikici na kansa ko rikici baya kansa. A'a, yana da kyau akwai sharuɗa. Sallah na limami na ƙwarai akan bawan Allah wallahi ba ƙaramin alheri ba. Sallan nan da kuke gani, a yi wanke ka, a yi maka sallah, kuma limami na ƙwarai ya yi maka sallah. Akwai fa hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da yasa ake tara jama'a a yi wa gawa sallah, ana so a cikin jama'an a samu mutum 40 ba sa shirka. In aka yi maka sallah aka samu mutum 40 ba sa shirka, kai dan aljanna. Da zarar sun ce Allah ya fe masa, sai Allah ya fe. To kazalika kuma idan aka samu limamin da baya shirka, limamin nan mai tauhidi ne, bawan Allah ya maka sallah, ya roƙa maka Allah ya yafe ma, Allah zai yafe ma. Bayan Allah masu sauraron masu karanci, sallah yana da muhimmanci matuƙa ga ainihin gawa, musamman ga mutanen da wato suka kasance wanda za su yi sallah mutanen kirki, musamman shi wanda zai gabatar da sallar shi limami. Shi yasa babu shakka al'amarin limanci yake da girma, don shi liman ai yana kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In tambaye ku bayin Allah, idan ana maganar tsoron Allah, ga dai wannan a ajiye shi, shi mai mutum ne mai tsoron Allah. Akwai wanda ya kai Annabi Muhammad? Babu. Idan ana maganar amana, a riƙe amana, amanan ta samu wajen zama kuma ta ji daɗi, ita amanan ta ji daɗi, wanda ya ba da amana ya ji daɗi. Akwai wanda ya kai Annabi Muhammad? Akwai wanda ya kai Annabi Muhammad kirki? Akwai wanda ya kai Annabi Muhammad kyauta? Akwai wanda ya kai Annabi Muhammad tausayi? A cikin dai mutane, ba ina nufin Allah banda Allah, ina nufin a daidaitin ɗan adam wanda Allah ya halitta. Kaga babu amsar ku daidai.
Abin da kuka amsa daidai ne, Allah saka muku da alkhairi. To wannan kaɗan muka ambata daga cikin wato attitude, wato halaye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da taimako da tausayi da alkhairi da jin kai da sadaka da kyauta, ba wanda ya kai Annabi Muhammad. To a sai kenan kuma wane ne limamin farko a addinin musulunci? Annabi Muhammad. To kaga kenan ya kamata liman dama ya kwaikwayi wa Annabi Muhammad ta wajen tsoron Allah, ta wajen amana, ta wajen kirki, ta wajen sadaka, ta wajen kyauta, ta wajen alheri, ta wajen kaza. Da mata an gane. Kada liman ya zama kaman, ku yi haƙuri, I'm sorry to say that, but I have to say, kan liman ya zama kaman ɗan sanda, ko da yake ba dukan su ba ne, ba dukan 'yan sanda ba ne. Akwai 'yan sanda mutanen kirki wallahi. Akwai ɗan sanda da zaka samu mutum kirki, amma akwai wasu 'yan sandan kam da yawa wanda suke tsayawa kan titi da sauransu, za ga oga, pure water for your boys, kaza kaza. To su dai suna so a ba su, amma ba za su cire aljihu yawwa, su ba za su ba da ba. To gaskiya, I'm sorry to say that I have to say, ana samu a cikin limamai. To duk limamin da shi ɗan tauri ne, shi yana so a bashi amma ba zai bayar ba, wannan ba kwaikwayon Annabi yake ba, yana kwaikwayon wani dai can, amma ba Annabi yake kwaikwayo ba. Amma in ma aka samu damuwa ma aka ga ba za a iya zuwa a tinkari wani mai kuɗi ba, sai a zo a tinkari liman. Saboda liman yana da tsoron Allah, yana da ƙoƙari, in yayi magana za a ji, sai a ce to in ya ce bayan Allah ku taimaka wa wani, shikenan sai a taimaka. To amma in aka lura shi ma liman ɗan tauri ne, cingam ne, to akwai matsala. Shi yasa Allah ji kan Sheikh Abdul Jalil Dawo, limamin Banis, Allah ji kansa da rahama. Billahi alladhi ina gaya muku bayan Allah, a ce wato a garin nan da wuya ka samu limamin kyautansa. Mutum ne mai kyauta, mai alkhairi, mutum ne wanda ya shuka alkhairi mai yawa, bawan Allah ne, namijin gaske ne, limami ne bi ma'anar kalima. Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta mishi. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, akwai hadisai da dama wanda suka tsoratar matuƙa game da issue na bashi. To amma tun da mun ɗan samu wasu hadisan, to yana da kyau mu dubi wani gaba kuma da yake magana akan wato bashi ɗin, shine gaban da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wato addu'o'i game da wato bashi. Domin saboda ƙarancin lokaci, ba mu da lokaci cikakke wanda za mu yi bayani game da wannan bashi ɗin, sai dai idan Allah ya sake ba mu wani dama, insha Allah za mu ƙara bayani akan shi bashi ɗin. Akwai wasu ababe guda uku wanda kuma ya kamata gami da bashi mu san su. Shine na farko, a mutumin da bashi ya yi masa yawa, amma kuma akwai a lamari na zakka da ya bijiro gare shi, ko kuma kai ne ka san wannan bawan Allah bashi ya yi masa yawa, kuma kai za ka fidda zakka. Ya ce salasatu aqwal, akwai waɗansu maganganu wato akan wannan abin nan, wato a ko ma misali manomi ne cewa ya yi noma, sa'annan akwai wato bashi a kansa, shin akwai zakka a kansa ko babu? To akwai maganganu guda uku. Magana na farko shine yu'addi zakata zar'ihi aw mashiyatihi li'annaha amwalun zahiratun wad-daynu yamna'u zakat fil mali al-batin duna adh-dhahir, wa huwa qawlu Malik wal Auza'i. Imamu Malik da Imamu Auza'i suka ce wannan bawan Allah tunda wa'annan abubuwan frankly ana ganin su a fili, to ya ba da zakkansu, ya ba da zakkansu, tunda ana ganin su a fili kuma yayi noman da kuma naka, ya ba da zakkansu.
Amma ishin bashinsa daban ne, inda a ce kuɗi ne wanda ba za a iya gane kana da kuɗin nan ko baka da kuɗi ba. Zai iya yiwa ka yi pretending baka da kuɗi, zai iya yiwa ka yi pretending kana da kuɗi, wallahu alam. Amma dai an yi noma, kowa yana wuce gonan, kowa ya ga ga amfanin yadda aka cire, kowa ya ga adadin ya kai zakka. Su a fahimtar su haka suke gani. Sai kuma na biyu, ya qadi ma anfaqa alai ala thamaratihi zar'uhu thumma yuzakki ma baqiya, wa huwa qawlu Ibn Abbas. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, zai tattara amfanin gonan ya sai da wani ɓangare ya biya bashi, idan abin da ya rage ya kai a yi masa zakka, sai a yi masa zakka. An gane wannan gaba? Zai tattara kayan gona sai ya cire wani abin da zai sayar ya ishe shi biyan bashi. Idan ya biya bashi, in akwai abin da ya rage wadda na kayan abincin zai kai a yi masa zakka, sai a yi masa zakka. Sa'an nan sai abu na uku, ya ce ya qadi daynuhu wa laysa alayhi zakatun la fil mali zahir wa la fil mali batin, wa huwa qawlu Ibn Umar wa Tawus wa Ata, wa rajjahahu Abu Ubaida يعني في الأموال لأنه فقير، والصدقة تؤخذ من الأغنياء وهو الراجح إن شاء الله، لقوله صلى الله عليه وسلم: خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى. To magana na ƙarshe wadda majoritin sahabbai da malamai suka tafi, kuma ma kamar shine ƙaunin rajih, ma'ana shine aka rinjayar akan sauran maganganun da muka yi a baya, shine zai haɗa kayan amfanin gonarsa ya sayar sai ya biya bashinsa, ba wani zakka a kan shi, ba wani zakka a kan shi. Domin ga hadisi manzon Allah ce shi zakka yana faruwa ne akan raran dukiya, amma abin da zaka ci ka sha ya ishe ka, ka ci ka sha ka biya buƙatar ka, wannan babu zakka a kansa. Don haka bashi na kan shi, ta yaya kuma zakka zai zama farilla a kansa? Da haka sai kawai ya tattara ya sayar ya biya bashin da ke kansa. To kun ga wannan gaba yana da muhimmanci a san shi, ba haka ba ne bayan Allah? So sa'an nan kuma rajulun lahu daynun inda faqirin, fa hal yajuzu an yasquta anhu ad-dayn wa yahsibuhu min az-zakat? Al-jawab: su'ila al-imam Ahmad rahimahullah an dhalik fa qala la yujzi'uhu dhalik. Yace wani kuma yana bin talaka bashi, yana bin talaka bashi, sai lokacin zakkansa yayi, shi mai kuɗin sai ya duba ya duba ya ga ai abin da yake bin talakan nan, kawai ya ce masa mana to shikenan na yafe maka matsayin zakka. Shin wannan ya halatta? An tambayi Imamu Ahmad ya ce bai halatta ba, ce bai halatta ba. Zakkansa dai ya yi zakkansa, ya ci gaba da bin wannan bashi, ya kuma a ambace shi ya biya shi bashinsa. Wasu ila Shaykhul Islam faqala isqaqu ad-dayn 'an al-mu'sir la yujzi'u 'an az-zakat. Shi ma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a ce wai ka ce wa talaka kuɗin da nake bin ka bashi na a madadin zakka, wannan baya isa. Yace baya, la yajzi. Yace illa idza asqata anhu qadra zakatin dhalika ad-dayn faqat. Yace gara ma ina ma a ce in totality gaba ɗaya in aka haɗa babu abin da zai zamanto shine zai zamanto a idan zakka nashi in illa wannan wanda yake wajen wannan talaka. So wannan aka yi masa rangwame. Yace ka an yakuna dainu 10,000, kamar ya zamanto wannan bashin ɗin 10,000 ne. Yace fa yasquta anhu 200, ma'ana sai ya ce a zakana 200 ne na cire a cikin abin da bashin da nake binka na 200 a madadin zakka, ba 10,000 abin nan asharatu alaf ya ce ko, to sai cire masa 2,000 a cikin 10,000, sai ya iska, ma'ana sai ya cire masa 2,000 a cikin 10,000. Aka ce wannan kan za a ɗaga masa ƙafa, amma a ce 10,000 gaba ɗaya sai ya ce a madadin zakka, to wannan baya halatta.
Allah mana jagora. So akwai wato maganganu da dama wanda suka shafi wato ainihin bashi ko wanda yake bin bashi. Misali, akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, malam yake cewa wa qad tajid alladhi yasirru ala al-madani yani umurahu muyassaratan fi dunya wa satakunu kadhalika fi al-qabr wal hisab insha Allah ta'ala. Zaka iya samu a cikin rayuwa akwai mutumin da yake ba mutane bashi, amma sai yana yi musu, yana yafe musu, ko yana ɗaga musu ƙafa matuƙa, yana dai tausaya musu a bashin da yake ba su. To haka ma Allah zai tausaya masa a kabarinsa, kuma Allah zai tausaya masa ran tashi alƙiyama. Yace misali akwai hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu arda, ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk mutumin da ya kawo sauƙi ko mafita ga mumini akan wani abu mai tsanani, ya sa masa mafita, to Allah nan duniya Allah kuma zai bashi mafita a cikin wani abu mai tsanani ran tashi alkiyama. Kuma wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wanda ya kawo wa wani bawan Allah da ya same shi a cikin tsanani, sai shi ya masa hanyar ya samu sauƙi, to Allah ma tabaraka wa ta'ala zai yi masa hanya ya samu sauƙi a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. To kaga wannan kamar ana karantar da mu ne cewa in ma muna bin mutane bashi, to ai da muna da dama mu yafe, mu yafe, Allah zai yafe mana kuma Allah zai mana sauƙi a rayuwa duniya da lahira. Idan kuma za mu sauƙaƙa musu ne, muna bin su 100,000 mu ce su kawo 50 ko su kawo 70 ko su kawo 80, kaga an rage. Saɓanin mutumin da ma zai baka bashi 100,000 ya ce maka in ka tashi dawowa ka dawo da 150,000 ko 120,000, kaga wancan riba ne. To kai ma da ka karɓa, kai ma da ka karɓi hakan, kai yadda zaka dawo da abun nan, wato ka karɓi riba, kai ma ɗan wuta ne, ballantana wadda ya ba da. Wato kuma shi riba, da a ce mutum ya ɗora wa mutane riba a cikin kuɗin da zai ba su bashi, ya ci riba ko da loma ɗaya ne ko da naira ɗaya ne ya ɗora a matsayin riba, to illarsa a wajen Allah, illar riba, illar cin riba a wajen Allah, gara mutum ya je ya samu mahaifiyarsa ya abin nan, ya ake kiran, ya yi mata fyaɗe, abin nan ya kuke kiransa, rape. Yawa, gara ya je ya raping mahaifiyarsa sau 36, ya kama mahaifiyarsa, mahaifiyar da ta haife shi, ya yi raping ɗinta sau 36, ya fi sauƙi a wajen Allah da ya ci riba. To kun ga mu'amala da riba bayan Allah akwai matsala. Kuma shi sharrin riba zai iya ka gani kamar kana ta samun kuɗi kana tara ka, wallahi rana ɗaya billahi zai ka tashi asara gaba ɗaya, za ka yi asara. Riba zai cinye wannan gaba ɗaya. Shi yasa in kun lura bayan Allah, I'm sorry to say that, but I have to say, in kun lura da conventional banks suna iya a samu bankrupt ne ko kuma ne ake kuke cewa banki za ta iya durƙushewa, ba komai yasa ta durƙushe ba illa riba. Amma ku dubi tarihin musulunci, hatta da Ingila da US ana yin bankin musulunci sama da shekara 70 kafin ma mu wai a nan a zo a je House of Assembly ana ta wani zamanin wani abinan gwamnan banki wadda abinan wato ya yi banki kuma ya yi sarki, ya yi sarauta. So lokacin da yake abin nan, kun ga har aka je gaban House ana ƙoƙarin ya jawo ayoyi a Bible da ina ne domin a yi bankin musulunci ko wadda babu riba, wadda su can Turawa sun daɗe suna yi. Da yawa daga cikin ku sun fi ni sani, musamman kamar irin Alhaji Abubakar zai ba ku bayani matuƙa domin fannin su. To wato economic abin nan ne, wato team ne na waɗanda suka san economic. So ala ayi halin, a bankin musulunci a tarihi bai taɓa rushewa ba, domin babu riba a ciki, babu abin da zai kawo wato wani abu ya rusa shi. Kuma sanin mu ne cewa a lokacin da aka kawo Jaiz Bank An ɗora mata waɗansu biliyoyin kuɗi, aka bata shekara 3, aka ce in ta yi reaching, ta samu wannan kuɗin a wannan shekaru, to za a bata certificate, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Cikin ikon Allah sai ta ninninka kuɗin da aka ce mata ta kawo ɗin wajen sau uku ko sau huɗu a within wannan period. Allah ya sa albarka, suka ninninka wannan kuɗin. Haka ne bayan Allah, ko ba haka ba? Kuma just of recent ɗin nan ma still an ba da award ga Jaiz Bank wasu bisa wasu dalilai da makamantan haka. Kun ga bayan Allah, bankin musulunci a nan ba muna tallata Jaiz ba ne ko ne abu, la, muna magana ne generally akan abin nan, amma kun ga bankin da yake kusa da mu za mu iya ba da misali da shi. So amma bankin musulunci generally babu abin da yake samu wato matsala ga ainihin bankin musulunci, saboda kasancewa komai ana yin sa a fili a bayyane, kuma ana yin sa bisa wato ainihin addinin Allah, yardan Allah, yadda Allah ya yarda 'yan adam su yi business, su yi cinikayya ko kuma su yi a wato abin da shafi transaction tsakanin su. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, akwai time ko? Sauran, ok, to yana da kyau in tsaya saboda watakila akwai ƙarin haske ko ta'aliki, ma'ana ko moderating, ko kuma akwai mai tambaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, wannan muka kuskure Allah gafarta mana. Still muna addu'a ga wannan center da management na wannan center, Allah tabaraka ta'ala ya sa albarka, kuma expansion na masallaci da aka sa a gaba Allah ya ba da nasara, Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu, Allah mana jagora. Jazakumullahu khairan. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Kamar mutumin da ya sa gini a gaban sa yake ya ɗauki
Na'am. Sorry, mutumin da ya sa
misali yana so zai sai da kuɗinsa, sai ya ɗauki ya gini.
eh sai ya gini, na.
Yake yin gini. To har ya gama, wannan ya za su yi
Ok, ya yi saving kuɗi don ya gini.
Sai ya gini ne don ya sai.
Ok.
Ma'ana ɗin na ginin idan bai samu yana cikin.
Eh. Yes, ba matsala.
To ma'ana idan ya gama zai
Babu zakka, babu zakka a gidan da ka gida babu zakka a kansa.
ba gidan shi ba.
Eh.
Kuɗi da yake tara saboda
Okay, don na'am, yanzu ne nake na gane. Okay, don saboda kana kusa watakila ka abin.
Kuɗin shi baya taɓa wannan kuɗi, yake tara saboda
Exactly. Exactly. To ala ayyati halin, idan ya ɗauke shi as a business ya ɗauke shi, akwai zakka. Amma ba business ya ɗauke shi ba, babu zakka kansa. Shine kawai bambanci.
Ma'ana ya zai fi da tsawon.
Eh, zai value ne ai, zai value na wannan din, shikenan kamar kaza ne, to shine sai divided into 40, shikenan wannan kashi ɗaya ɗin daga cikin 40 shine zai ba da. Shikenan. Na.
Zai fara lissafin da kan ne da lokacin da ya fara tun lokacin da ya gama.
To ala ayi halin, no, zai lissafi daga lokacin da ya fara. Daga lokacin da ya fara zai lissafi har lokacin da ya gama. Wannan shine lissafin da zai yi. Ai dama in ka lura akwai sharuɗa guda biyu da zakka, cewa na farko ya shekara, na biyu kuma ya kai abin nan balu, ya kai nisabi. To kaga wannan nisabi da shekara ai lokaci ne. To da haka yana nuna maka da to inda ba a ambaci shekarar ba, kaga ba a ambaci yaushe ka fara samun kuɗin ba. To wannan shine zai baka kai kiyasta cewa lokacin da ka fara wannan abu shine lokacin da zaka sa tarihin abin nan. Don ka manta tarihi ai ba mamaki ba za ka iya gano lokacin da zaka yi ya kai shekara bai kai shekara ba, ya kai ayi zakka bai kai ayi zakka ba. To wannan ne zai baka dama ka gane. Kama akwai wanda yake magana ta nan? Eh, sorry. Okay. Na to. Na.
Tambaya na a nan shine kamar bambanci tsakanin bashi da kuma aro.
Na. Na.
Ina son malam ya bambanta kamar alal misali aro in ka ce aro ko bashi za ka karɓi shi zuwa wani lokaci za ka biya.
Eh. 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 Na.
Idan kuma aro ne, kila kamar alal misali ace mutum yana da kamar mota haka ko mashin ko kuma dai wani abu da yake amfani na ɗan wani lokaci haka, ya ce ka bani aro zuwa nan da sati 2 zan Yanzu za ka iya ganin cewa aron da ka yi wannan ya samu ko na ƙasa haka,
Eh. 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 Na. Eh. Na. Eh. Na.
Na. To ai Allah saka ma da alkhairi, ai kai bayani ma da ilimi. Ka bambanta tsakanin aro da bashi, saboda aro yana fadawa akan abin da zaka yi aiki da shi, shi kuma bashi yana fadawa akan dukiya ko wani abu mai kama da haka. Idan ka ari handset ko ka ari mota ko ka ari mashin, wajen dawowa aka samu matsala, za ka dawo da shi yadda ya kamata ne. In an samu matsala sai a zo a zauna da wanda aka ari abun a wajensa. Malam, mun ari wannan abun amma an samu matsala, me kake gani? To based on sharuɗan da za a gabatar shine manzo Allah ya ce a innal muslimina ala shuruti. Kaga dama lokacin da ya karɓi aron ba a yi wani tattaunawa ba, amma da aka samu matsala aka dawo dole a yi, dole a tattauna. To based on tattaunawar su, duk abin da suka tattauna suka yi yarjejeniya akai shi kenan yayi.
Malam, tambaya na uku, tambaya na yau ba
Sallallahu alaihi wasallam.
ya yi magana cewa idan mutum
Na. Yes.
ya
Na.
inda na farko kamar maganar aro, idan mutum ya da kayan aro
Na.
wannan hadisi ya
Ya shafe shi mana, ya shafe shi, ya karɓi abu ne, haƙƙi ne. Ai in ka lura generally ana magana akan haƙƙi ne, sai dai suna ne kawai wataƙila ya bambanta, amma haƙƙi ne, haƙƙin wani ne a wuyansa, za ka sai an biya ko kuma wancan ya yafe. Na haka. Eh
Tambayar da shi ne malam, ka yi wani bayani a kan kamar mai kuɗi yana bin wani talaka bashi.
eh eh na na. Eh.
To kamar ka ce yana matsayin zakka yake, yana ya fi masa kamar yana bin 10,000, yana ya fi masa ko 2,000 a matsayin zakka.
Eh. 2,000. Eh. Na.
To shi ne nake so abin da nake nema.
Eh, ma'ana malamai ne aka kawo opinion ɗinsu cewa idan kana bin talaka kuɗi sai ka zo za ka yi zakka, za ka iya cewa wannan kuɗin da kake bin sa a madadin zakkan. Sai malamai suka ce bai halatta ba. Sai Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce sai dai inda wani ɓangare ne na kuɗin za a ɗan yafe a madadin zakka ɗin, wannan ka ana ɗaga ƙafa a kai, babu matsala. Shine abin da muka ambata.
Wannan bashi conventional bank bashin bashin da ake karɓa
Na'am. Eh, conventional bank, na'am.
inda dole sai da interest za ka biya.
Na'am.
To abin ya yake?
Eh, gaskiya bayan Allah da haƙuri aka yi, conventional bank in za ka karɓi bashi dole akwai interest. Ka yi haƙurin shi ya fi maka alkhairi. Kowane irin abu ne ka yi haƙuri a kansa, shi ya fi alkhairi akan ka je ka karɓi wannan da riba ɗin. Domin ƙarshe problem ne mutum zai shiga, yana tsammanin zai warware matsalarsa ne, ba zai iya warware matsalarsa ba. Mun taɓa bayani, akwai wanda ya ce min wallahi ya yi aikin banki, ya ce har yanzu ya gagara biyan bashin da yake kansa. So gaskiya saboda dai riba ɗin. Na'am, akramakumullah, kana magana.
Ana ina tambaya
To shine na ƙarshe ko? Okay, to na'am.
na ɗan ƙananan bashi
Eh.
waɗanda mutum zai iya tunawa, wasu kuma suna iya tunawa.
Na'am. Na'am.
Waɗanda suke tunawa da su suna ɗan ya biya.
Na'am. Na'am.
Waɗanda ba su iya tunawa da su ne.
To, ala ayyati halin, wanda bashin da mutum ba zai iya tunawa ba, amma waɗanda ya tuna duka ya biya, akwai wasu ba zai iya tunawa ba. To a gaskiya sai ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya bi waɗansu hanyoyin da wataƙila zai iya samu a tuna masa. In shi ba zai iya tunawa ba, misali wataƙila a cikin mu'amalat nashi zai iya, wani mun taɓa yin mu'amala da kai ko eh ni kan na manta ma meye ne, to zai iya wataƙila ma yana jin nauyin ya gaya masa yana bin sa bashi ne, sai abin da to kaga waɗannan hanyoyin za su bashi dama sai wannan yayi magana ya ce eh ranka daɗe dama ina bin ka bashin kaza, kaga an tuna masa. To idan ba haka ba, babu waɗanda zai abin nan, to sai dai kawai ya samu wani portion na dukiya wadda zai sadaka da su da niyyar intention cewa ya Allah, duk wanda nake bi ba yake bi na bashi na manta, kuma na yi iyakacin ƙoƙari na in tuna, na bi hanyoyin da zan yi in a tuna mini babu, to ya Allah wannan dukiyar na yi sadakan ba nawa ba ne, nasu ne, ladan ka kai musu don kar a ka kama ni da wannan ran tashin kiyama. To wannan Allah kaɗai ya san girman ladan da zai abin nan ba su, domin action must be judged according to intention. Intentionally kayi abu mai kyau saboda gudun kada Allah ya kama ka da, to kaga wannan malamai suka ce babu laifi cikin wannan lamarin. Wallahu a'lam.
Wa alaikum salam. Na okay. Da girman kai da bashi da kuma dukiyar da aka ba mutum amana. Eh, gulul, yes. Eh, a'a, uku ne, uku ne. Jazakallahu khair, uku ne. Na'am, kaman wani yana magana. Eh, bai iya biya, sai a yafe masa. Shine gaban da muka zo ƙarshe muka ce wanda yake yafe bashi, Allah yana yafe masa zunubansa kuma yana bashi wato ainihin mafita a duniya da lahira. Eh, a gaskiya a taimakawa mutumin da wato idan mutum baya biyan bashi, to a gaskiya aka lura kuma abin nan ɗabi'arsa ne haka, to wajen taimaka masa da za a yi shine a kiyafe masa kuma a tilasta shi sai ya biya. Wannan an taimaka masa.
Suna fama da cewa idan ka kai shi police station ko ka kai shi gidan shari'a za su ɓata maka.
Har su ya ɓata ma record.
Eh, ya fi kuɗinka.
Eh, shi kenan, kai idan kana da daman na
Ka ba mutum. Abin da nake magana ma, kamar yanzu ka ba mutum bashi
Na.
kamar maƙwabci
Na. Na.
kuma yana da hanyar da zai yana duka hanyar da yana da hanyar. To sakamakon shi ne in ka kai shi police station ko ka maka tana yana yi ma ya je da amma shi sakamakon in ka kai shi police station ko kuma ka kai shi kotu, sakamakon yana iya cewa wai 2,000 ma zai iya biyan ka a wata.
Na. Na.
To kaga actually ya ɓata mai.
Na. Ya ɓata maka lamari.
Mene ne mafita?
Eh, babu shakka wannan zalunci ya zalunce ka. Shi kuma wanda ya zalunce ka, dama in kana da dama wato ka karɓi haƙƙinka, sai ka karɓi haƙƙinka. In kuma ka kalli akwai wulaƙanci da waɗansu abubuwa da za su biyo baya ma, sai ka ce masa Allah ya isa. Allah tabaraka ta'ala zai provide maka fiye da wannan, sa'an nan kuma na tashi alƙiyama a la ayyukan ladansa za a biya ka da shi. Da haka kusan ma biyan bashi ran tashi alƙiyama ya fi tsanani akan biyan bashin tun daga a duniya. So Allah ya mana tsari, Allah kuma ya biya mana. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayi haƙuri da abubuwan da muka tattauna, Allah ya yafe mana.